Mutum na wai ya ne, ya yau ɗin, me ke labari?
Ai labari na san ba a rasa ba a wajen ka, na san saboda na san ka je wajen mutumiyar.
Na ji gaskiya abokina, hakika fa na je wajen ta nike gaya ma, sai dai wallahi ta caza mun kai nike gaya ma.
Na san akwai labari, yanzu mu nemi guri mu zauna, tabbas na san ba a rasa labari ba.
Insha Allah akwai labari nike gaya, mu zauna.
To shi kenan. To ya ne ɗan Lawali, ya ne? Na ji ka ce akwai labari, yanzu dai ba ni mu sha labari.
Labari gaskiya ne, akwai ko labari aboki. Wai ba ka ga kwana biyu gaba ki ɗaya din na bi da wani tunani yana damuna.
Tunanin me kuma hallawa yake damun ka bayan labarin mutum ne tunanin ka?
Abokina, ba mutum ne bace wallahi nake gaya ma. Kwanan nan jodin gaba ɗayan ka lura harkokin sai a hankali. Kawai gan nake garin nan gaba ɗaya ya wani dagule, shine na yanke shawarar cewa abokina wai ba za mu nemi kuɗi ba ko mu tafi Libya ko ta halin ƙaƙa ne.
Yanzu Libya kake tunanin za mu tafi yanzu kenan?
Wallahi ni dai abokina shawarar da na ba da kawai mu tafi Libya neman kuɗi shine nake gani kawai.
To yanzu a ina kake tunanin za mu samu kuɗi?
Abokina kenan. Sha Allahu nake gaya ma za a samu kuɗi. Ni a tunanin da nake, ka san iya wuya Alhaji, ka san akwai kaya. Insha Allahu can za mu je wajen shi kawai.
Ba a rasa kaya ba.
Insha Allah ba a rasa nono a riga. Can za mu je mu same shi insha Allah, ko ya ara mana, in ya so daga baya mu turo mishi.
Shi kenan, ba matsala. To yanzu kai ya kake tunanin za a yi da kake magana cewa za a ara ma kuɗi? Yanzu kai ka san wannan ƙanin baban naka, yanzu ka riga ka san shi mayen kuɗi ne. Saboda Eh.
Alhaji ko? Ba matsala ba ne ke gaya ma, kawai bari mu je wajen shi, in bai ba mu wani ya kama dawo, kawai za mu je mu jaraba insha Allah ma kawai a sai da kai tafiyan nan fa insha Allah sai an yi ta nake.
Kana tunanin cewa dai lalle lalle altar lalle zai baka?
Insha Allah ni dai a tunanin da nake kawai zai bani kawai, saboda mu je dai a jaraba, an ce kada jaraba jirgin sama ya tashi, mu je mu tambaye shi.
Shikenan ba kawai sai mu tafi kawai. Yanzu kai yanzu idan ya ara maka, yanzu tunaninka, ni yanzu nawa ina kawa kake tunanin cewa ni zai ara min kuɗin in muka tashi tafiya?
Kai dai wannan zance ɗan Alhaji, insha Allah kai tafiyan nan tunda na ce ma za a yi kawai za a yi. Bari ka gane, mu je yanzu mu amso nawa ɗin in mun samu, in ya so kai na wajen naka, in ya so eh a san wata shawara ya kamata a yanke, eh a yi kawai.
To shikenan ɗan Alhaji, hakan ma yayi kyau.
Insha Allah tafiyan nan nake gaya ma abokina, ka sa a ranka yi an yi ta nake gaya ma insha Allah.
To ba matsala, yayi.
Waye shigo? To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To, ana hanyar kula ke da yanzu.
Wallahi a haka kana gani dai mu ne tun da safe a gidan naka.
To, masha Allah. To, ku zauna. Ku zauna mu gaisa.
An tashi lafiya?
Lafiya, kasuwanci.
Ya yau din ya Allah?
Lafiya kalau sai Wallahi ga ta nan fa ana sha.
Ya tiriniya da jama'a.
Ya zama rani Alhaji, kai ko da yake ma ku Alhaji ai ba a tambaye ku ba rani.
A hawa ɗan Alhaji, mu da muke kasuwanci zaman rani ai mu za mu faɗa muku.
Idan ya
rani sai ko ba haka ba ne ba?
Zaman rani sai dai mu gaya masa saboda mu muke fita muna ganin abin da ake yi.
Alhaji, duba yadda na bar din na bushe ka ji ba ɗan ka ba Alhaji.
Tambayar da sai hankali. To, ga ruwa ku sha. Shi ke tafe da ku.
Muke Alhaji, masha Allah, godiya nake Alhaji.
A to, masha Allah.
Alhamdulillah. To, ya Alhaji, gaskiya dai abin da ke tafe da mu shine ya Alhaji, kawai Alhaji duba da yanayin yadda ya canza gaba ɗaya, in ke gama al'amura ne wallahi sai a hankali. Ya ɗaure ga baki ɗaya, shi ya sa muka yanke shawarar cewa tun da kai na ga Allah ya rufa ma asiri, bari in zo wajen ka da Allah, idan Allah ya yarda so nake ka ara mana kuɗin mota, Libya nake son tafiya. Idan muka je in ya so kwana 2 Allah ya hore kawai ya Alhaji mu turo ma da kuɗin ka insha Allah.
To, na ji batunka.
Na ga ɗinka. Kai yanzu ɗan Alhaji, yaudarar taku da sace-sacen da kuke a cikin gari da ina ji ana faɗa, yanzu har ya zo gare ni ina matsayin ƙanin mahaifinka.
A Alhaji, ba magana haka nan bane ba.
Yanzu Alhaji, matsayina na ɗanka, kana matsayin kanin babana, daga neman aron kuɗi a wurinka ya Alhaji, sai ka tashi ka yi kan irin wannan bakar magana, kuma aka kake zancen wai in gyara in daina yan ɗauke-ɗauken da nake yi. Shi fa mai rauni, Alhaji, kakkamanta tallafa mashi ake dan ya zama wani abu wata. A haka kake zancen wai in gyara in daina yan ɗauke-ɗauken ne.
Kai ɗan Alhaji, dama rashin kunya ce kuka zo har gida na ku yi mini to ku
A'a Alhaji, wannan ba maganar rashin kunya ba ce. Kuma gidanka Alhaji, dama zuwa muka yi. Insha Allah mun tashi mu kuma.
Dama dan Alhaji, na gaya maka dama na ga wani
Idan ne gaskiya.
Wannan yaron na zamani sai a hankali wallahi, iya ma sai Allah.
Dama abokina, na gaya maka ba ka so ba za a samu wannan kuɗin a wajen Alhaji. Yanzu mu tai wajen su kawo Hamza.
Ba matsala abokina, mu ai kamar ya kawo mana ne ma mafita. Dama an ce wanda yake ji bai ake gani ba. Mu je yanzu, mu je mu samu su kawo Hamza, mu ji gonar tamu za su jingina ko kuma a samu kuɗi a wurin su, in ya zo sai su ba mu aron kuɗi su a wurin nasu.
Yanzu mu tai mu je mu gano da yanzu ya kamata.
Mu ji lafiya.
Hamza, wannan yaran fa duk sun addabi mutane a gari. Abun bakin cikin ma shine yadda mutanen gari duk suke kallon mu kamar wai dan ba mu muka haife su ba shi yasa muka bar su suka sangarce suke abin da suka ga dama. Abin da bani takaici sosai wallahi. In ka ji yanda nake ji a raina ba a ko.
Ba dai na san yanzu kuma Allah ya tuba yanzu a garin nan, Allah ma ya gani, Allah ma shaida ce. Wannan yaran kullum muna kwatanta musu, kullum muna kwatanta musu kawai da ba, amma ba sa ganewa. Amma sun ji a gari sai ga mana ɗau ƙananun maganganu ake wallahi.
Allah
Yana gidan mu yana zubi a wajen al'umma wallahi.
Allah ne dai masani.
Ka bar su, za mu san da za mu su insha Allah, za su zo gari.